Na ce su ne wanda suke zama kanikawa. Bakanike ana nufin abin da ake nufi bakanike shine wanda zai dinga buɗa wa mutane in za su yi saɓo sai su zauna su tsara, sai kuma ya ba su hujja, sai ya ba su irin istighfarin za su mulmula su ajiye. In sun yi saɓon sai su ɗauko istighfarin su saka. Zai dinga gyara abu mara kyau yana mai da shi kyakkyawa, mai kyau yana mai da shi mummuna. Yana zama dai kamar hawainiya, da inda ya samu kansa ya canja nan. Wani kuma mutanen zai dinga tunzurawa, duk abin da yake al'aura ita zai dinga tonowa, duk abin da yake mai kyau shi zai rufe. To yana ɗora mutane akan wani, to fitina sai ta dinga tashi cikin mutane. To wannan wanda suke huɗuba irin waɗannan, to in kiyama din suka shiga rayuwar barzahu abin da za a yi musu kenan. Saboda haka duk mutum zai magana sai ya auna suwa ikewa, saboda kai ta haifar da fitina. Kamar yadda na taɓa faɗa, sai na Umar radiyallahu anhu aikin haji a Mina ya so ya magana akan wani abu da iji, sai na Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu ya ce masa kar ka yi, a wannan taron akwai mai kyakkyawar fahimta, akwai mai rigingintacciyar fahimta, akwai wanda yake jirin ƙyas yake jira da yaji zai ɗauki abu, zai ɗauki garma mai da ita dutsen Uhudu ko mai ta jirgin sama. Akwai wanda shi ko fahimtarsa daban take, inda zai dosa daban, abin da kake nufi daban. To a nan fitina za ta tashi da a mazauninka na khalifa ba za ka iya kashe ta ba. Batta a koma Madina ka samu masu hankali, muhajirun da ansar da dattawa, ka zube musu ƙadiyar, sai a tattauna a samu fita. Haka ake yi. So da haka musamman in ana cikin fitinu a zamani kamar yanzu, duk mai yin magana cikin mutane sai ya taka tsantsan, ba zai dinga yawan magana ba. In ya yi magana da yawa to maimakon gyara ɓanna za ta haifar. To sai mutum ya shiga cikin kuɗa ba'ul fitina. Allah ya kiyaye mu.